To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. A wannan rana kuma a wannan lokaci ga mu tare da Shamakin Bahagon 'yan sanda. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad. Shamaki.
Assalamu alaikum.
Ka kalli kyamara, ka kalli 'yan kallonka.
Ta, assalamu alaikum.
Ka gaishe su.
Da an kallon mu da kudu da arewa da gurmaɗa dai duka masu kallon mu, ina ma kowa fatan alkhairi.
Shamaki, ka san wannan kujerar fa mazaje suke zama a kanta. Ko ka taɓa ganin mace ta zauna a wannan kujerar?
Ni ma namiji ne ai.
To amma me yasa baka ki daga murya? Ka sake daga murya sosai saboda 'yan kallo su san cewa da Shamaki nake tare.
Ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gaida kowa, 'yan kallo da arewa da kudu da gurmaɗa, ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji Shamakin Bahagon 'yan sanda ya gabatar da kansa, za mu shiga wannan tattaunawa ka'in da na'in da Shamakin Bahagon 'yan sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Shamaki, arewa kake buga dambe ko gurmaɗa ko kuma kudu?
Arewa nake buga ma dambe.
Wato Jamus kenan. Faɗa
ko dambe kwana bayan kanta.
ko dambe ko kuma a Kwana bayan kanta.
Gaskiya ne.
To a taƙaice zan so in ji Shamakin Bahagon 'yan sanda ɗan wane jiha ce?
Eh, ni ɗan Katsina ne.
Ɗan jihar Katsina. Wane waje a jihar Katsina?
Jihar Katsina ne, a cikin Katsina, cikin city Katsina.
Katsina City.
Eh, a Rafin Daɗi.
Yaushe shekarun Shamakin Bahagon 'yan sanda nawa a duniya da haihuwa?
To zan kai irin 2000 saura shekara 2 ya kama aka haife ni. 1998 kenan.
To a taƙaice Shamaki ya ce ɗan Katsina ne shi. Yaushe Shamaki ya fara dambe?
Eh to dambe lokacin dai tun muna dai zuwa dai haka mu tuɓe mu yi mu dawo gida a Katsina a stadium, lokacin da ana dambe stadium. Ana zuwa mu tuɓe.
Lokacin waye ƙungiya?
Ka ai lokacin Allah ban san ko su waye ba. Kawai dai muna zuwa ne mu tuɓe mu yi shiga mu yi dambe. Wani lokacin ma kuɗin abincin ba mu samu, sai dai mu ga kowa ya wace.
Amma kun buga dambe?
Eh, to sai kawai in tafi gida. A hankali a hankali kuma muka nan open theater aka zo aka sa dambe open theater. Ina yi open theater na fara tafiya irin su Gawan Bature haka, na je Daura dai da sauransu. Kafin nan dai a hankali a hankali haka.
Eh, a cikin 'yan uwan Shamaki, ko baba ko ƙanin baba ko wan uwa ko ƙanin uwa, akwai wanda ya yi harkar dambe?
Gaskiya babu.
Babu wanda ya yi harkar dambe.
Gaskiya babu wani, mu haye muka yi mata.
To me ya ba wa Shamakin Bahagon 'yan sanda sha'awa har ya tsinduma wannan harka ta dambe?
To gaskiya ne dai ko da dai ina ƙarami dama can na taso ne dai da dai irin haka yawancin faɗace-faɗace haka. Ni faɗa garam garam ni dama can tun ina yaro. Ni dama tana cikin raina. To kuma sai na taso kuma na ga dambe, eh ɗan uwanka ne za ka je ka ware ya buge ka ka bugai. To mawari kenan kawai ni ma na fara tuɓewa.
Wato tunda kai kana faɗa, tunda kaga dambe wasa ne amma ya yi kama da faɗa.
Ya yi kama da faɗa.
Kuma da a dinga dukanka a banza, gwamma ka je dukan a yi mai dalili kenan.
Gara mai dalili. Gaskiya ne.
To Shamaki, lokacin da ka tsunduma dambe a Katsina ne ka fara damben ko kuma dai wani waje ka fara dambe sannan ka dawo garin ku ka fara dambe? A Katsina ne ka fara dambe dai da a gabatarwa ka ce?
Lokacin da na fara dambe gaskiya a Katsina na fara dambe.
Katsina ka fara dambe.
A Katsina na fara dambe kafin in fara zuwa ko ina a garinmu na fara dambe.
Lokacin da iyayenka suka fahimci lokacin da ka fara damben kana yaro, iyaye sun san ka fara dambe, mamanka ko babanka sun san ka fara dambe, ko kuma dai kawai su ma sai labari aka yi musu?
Eh, lokacin da na fara dambe akwai wani kawuna wanda yana kallon dambe. Ya ganni a stadium lokacin dai muna yara haka. Na tuɓe na yi dambe, ya zo nan gida dai ya yi magana, ya ce ya ganni na je ina dambe. Aka ɗan yi min faɗa dai nan da sauransu. To kuma dai kai a hakan kuma yadda na ƙara komawa na ƙara yi. Na ƙara komawa na ƙara yi. Tun dai ana mun faɗa ana mun faɗa ana mun faɗa ba a so.
Kuma dai suka dai ga ina son abun. To su dama iyayena in suka ga na duƙufa kan abu ina son shi.
Ka kalli 'yan kallo.
To sai kawai su dinga yi mun addu'a. Sai su daina tsawwala mun. Sai dai kawai su taya mun addu'a, su taya mun addu'a. Sai Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare.
Eh, lokacin da Shamaki ya fara damba a Katsina, ina ya ƙara ya sake tsallakawa ya tafi? Da Katsina ya cinye Katsina, ya fi ƙarfin Katsina, ina ya sake tsallakawa?
Eh to, daga Katsina. Daga Katsina mun je Daura.
Da dambanka ta wuce Katsina, ba ka tsallaka wani gari ba?
A garuruwa ma kai.
To wani gari ka fara zuwa?
Inda na fara zuwa nan ne Maraba gaskiya.
Maraba.
Eh.
Baka je irin su Gawon Bature ba kamar yadda ka faɗa?
A na jejje su tun kafin nan, na jejje su Gawo, su Daura, Zangon Daura, wani dambe da aka yi Zangon Daura. Da dai irin nan wajejen yankin Dauran nan, su ƴar ƙirya, su ina ne, duk ina shiga lokacin. Ina
Sannan ka tsallako duk ka wuce nan, sai ka tsallako ka fara ka zo Maraba.
Eh.
To a harkar dambe, Shamaki, akwai kudu, akwai Gurmaɗa, akwai kuma Jamus. Ya aka yi Shamaki ya tsinci kansa ko kuma ya zo ya shigo Jamus bayan ga kudu ga kuma Gurmaɗa?
Eh to, ni dama can lokacin gaskiya ni Jamus nake so.
To a lokacin kan yaro ka san wani Jamus, ka san kudu, ka san Gurmaɗa?
Na sani.
Okay.
Ga arewa, ga kudu, ga Gurmaɗa. Duk ina gani.
Tun kafin ka fara damben ka sani?
Eh, ina zuwa gidan dambe ina kalla.
Eh, ka san Gurmaɗa, ka san Jamus.
Eh, na sani. To kuma dama ni arewa nake so.
Arewa kake goyon baya a lokacin tun kafin ka fara dambe?
Tun kafin in fara dambe.
To da aka shiga dambe, kafin ka zama Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, shagon waye kai da?
Shagon Dijango Bahagon 'Yan Sanda.
Aminin Dijango ko kuma Dijangon kansa?
Dijango dai, wannan Dijango na Ƙofar Sauri.
Eh.
A garin mu guda.
Eh.
Kuma area daga area mu zuwa area su ba wani nisa ba ne sosai.
Ok, shagon sa ne da mun kai.
Eh, dama can na san shi. Tun ina yaro na san shi kuma ina jin labarin Yawwa, eh, dan akwai wani lokaci muna yara da aka yi wani biki gidansu lokacin.
Daman tun kana yaro ka san yana dambe?
To an yi dambe. To ni nan ma na fara sanin shi. To nan dai na fara supporting ɗin shi dai, daga nan na zama kawai shagon shi ma.
Eh, a harkar da kake yi ta damben nan, bayan ka shigo harkar, ka shiga Jamus, wane ne wanda kuka fara damba da shi wanda daga ranar ka fahimci damba akwai wahala?
Wanda muka
Ka san in bugewa kake ba za ka san damba akwai wahala ba, amma ran da aka buge ka aka sumar da kai, to ranar za ka san cewa damba akwai wahala. Wane ne ka fara karo da shi da ka shiga harkar dambe wanda a ranar ka fahimci cewa damba akwai wahala?
Eh to, wani bahago ne wai shi Bahagon Taɓara. Shi ne kawai lokacin da muka yi wani dambe da shi.
Bahagon Taɓara.
Eh. Da ya buge ni. Gaskiya ba a taɓa yi min irin wannan kisan ba.
Ka suma?
Na suma kuma na daɗe ban dawo cikin hayyacina ba gaskiya. Shi ne kawai wanda gaskiya duk duniyar dambe shi ne wanda kawai ya tsaya mun a nan a dai kisoshin da ake yi.
Eh, Gurmaɗa ne ko Jamus ko?
Gurmaɗa ne.
Ba Gurmaɗa ne?
Bahagon Taɓara, eh. Gurmaɗa ne.
To na san Shamakin Bahagon 'Yan Sanda shi ma ya bubbuge mutane. Kamar yadda aka bubbuge Shamakin Bahagon 'Yan Sanda zuwa yanzu. Da damben nan yanzu ka shiga cikin ta tsundum, ta zama maka sana'a. Haka ne?
Gaskiya ne.
Wane ne Shamaki yake da haushinsa yake son damba ta haɗa su, ko na kuɗi ko kuma na kyauta?
Eh, wanda yanzu nake da haushin shi a yanzu dai wannan dogon dogon Mai Takwasara.
Me yasa kake da fushin dogon dogon Mai Takwasara?
Saboda na zo ajo nan Maraba wancan satin da ya wuce, ajin su Najib. A ran da na zo mun yi dambe da shi ya buge ni wani shekare Lahadi, na kama shi da safe kuma ya ƙara buge ni. To na ji haushin abun nan gaskiya yanzu dai, a yanzu dai gaskiya na ji haushin abun nan kuma shine a raina in Allah ya yarda.
Kisa biyu maka kenan. Kana so ta haɗa ku da shi ko na kasuwa ko na kyauta, kai ko na kasuwa ko na kuɗi ko na kyauta?
Eh, shi dambe ka san kamawa yake yi. Na san ko ba jima ko ba daɗe, ko da kuɗi ko ba kuɗi, dambe zai kama mu yi da shi kuma za a yi in Allah ya yarda. Kuma ina sa ran insha Allahu zan samu nasara kan shi in Allah ya yarda.
Eh, akwai Bahagon Taɓara kamar da kace ya buge ka, Gurmaɗa ne.
Eh.
Shi dogon dogon Mai Takwasara shi ma Gurmaɗa ne.
A kudu baka da wani abokin gaban dambe wanda kake jira a haɗo ku da shi?
A kudu? Ai ni a kudu, ni kudawa ma ba kowa ba ne ke ban dambe.
Me yasa?
Gaskiya. Ni kaina ban sani ba.
Me yasa?
Amma kudawa dai gaskiya wanda muke dambe da su ba su da yawa sosai ɗin nan, kamar Gurmaɗa. Na fi abokanan dambe Gurmaɗa. Saboda su ne da ka kama za su baka dambe.
Wato su ne abokan neman kuɗi sosai a wajenka kenan.
Da ka kama za su baka dambe. Wanda kake son kai dambe da shi, in ka kama shi zai baka dambe.
Yaya Shamaki yake ji a yayin da wani ya buge shi kuma ya je ya nemi fansa a wajensa ya hana shi? Ya Shamaki yake ji a zuciyarsa?
Eh, dole za ka ji ba daɗi, saboda kana sa ran kai ma nasarar nan da ya samu kanka, kai ma kana sa za ka sa ran kai ma in Allah ya yarda za ka je kai ma ka samu nasara kan shi. To kaga idan ya ƙi baka dambe, ba za ka ji daɗi ba. Ba za ka ji daɗi ba.
Idan ka duba ita dambe yar bugewa ce, ka buge ne a buge ka. Kamar yadda ka ce Bahagon Tabara ya buge ka, ka suma, ka manta ma sunan garinku Katsina.
Ka buge ne a buge.
Haka ne? To waye kuma shi Shamaki ya taɓa bugewa a duniyar dambe wanda shi ma ya san cewa an ya ji wannan kisa kamar yadda Shamaki ya ji kisan Bahagon, ya ji kisan Mai Tabara?
Eh, ni waɗanda nema irin wannan gaskiya suna da yawa.
To ba ni guda biyu.
Na ɗan riƙe wasu, wasu kuma na
Ba ni guda biyu kacal.
Akwai ƙarfe maci ƙarafa, ƙarfe na Haɗeja. Shi ma na mai kisan da shi ma ya fita hayyacin shi sosai gaskiya. Sai kuma Bahagon Zayyanu, shi ma na mai kisan da ya fita hayyacin shi.
Bahagon Zayyanu.
Eh.
A na san kowanne ɗan dambe akwai wanda ya fi jin daɗin dambe da shi. Kila ba dame ne kai, ba dame ne ko ba bahago?
Bahago ne.
To akwai kowanne ɗan dambe akwai wanda ya fi jin daɗin dambe da shi. Ko ba dame ko ba hago, ko mai tsayawa ko mai gudu. Wane ne Shamakin Bahagon 'yan sanda ya fi jin daɗin yin dambe da shi idan ta haɗo su a dambe?
Ni in dai kai mai tsayawa ne, in dai zaka aje ƙafa a yi dambe, ba za ka yi ta wani guje-guje ba. To ko ba dame ko bahago, ni kowane lahiya lau ni ina dambe da shi normal, ina jin kuma daɗin dambe da shi. Sai dai kawai zuwanta ka san ƙaddara musulmi ta kaci. Eh.
To wane ne kuma baka jin daɗin dambe da shi?
Wanda ba na jin daɗin dambe da shi?
Wanda kwata-kwata baka son kaga dambe ta haɗa ka da shi. Ba wai in aka ce baka son dambe ta haɗa ka shi, ba wai ko dan yana buge ka ba ko kuma a'a, wanda dai zaka ga kila baka jin daɗin dambe da shi, kila ko yana buge kan ma, kila kuma ko bai tsayawa din, kila kuma ko kila ka tsorata ma da shi. A cikin wannan da zai lissafa maka, wane ne wanda baka jin daɗin dambe da shi?
Ko wani yaro na nan, shi Bahagon Biyu.
Bahagon Biyu.
Eh, bakude ne. Kisa takwas ne mai, amma bana jin daɗin dambe da yaron.
To me yasa?
Saboda baya tsayawa. Bin shi nake yi yana gudu. Shine kawai wanda bana jin daɗin dambe da shi, saboda ni bana son muna dambe da kai baka tsayawa. Kana ta guje-guje, gara ka faɗuwa guda ce. In ka tsaya ko ni ko kai ne.
Haka ne. Idan yanzu ka duba kowane ɗan dambe, zaka ga akwai wanda zaka ji ɗan dambe ya ce in na yi dambe da shi na fi samun kuɗi. Kamar yadda kuke cewa akwai wani kira da kuke wa wanda ba a samun kuɗi, ya kuke kiransa ma?
Karfa.
Wanda kuma in an buga da shi ake samun kuɗi a kansa, ya kuke ce masa?
Eh, wannan normal ne.
To a cikin waɗannan kudu Gurmaɗa, wane ne wanda in ka buga dambe da shi ka fi jin ka samu alheri a harkar wannan wasa?
Kudu dai wanda in muka yi dambe da shi nake samun kuɗi gaskiya sosai, 'Yan Mage. 'Yan Mage shi ne kawai wanda zan buga a kudu nake samun kuɗi.
Mage.
Gaskiya dan in banda 'Yan Mage kudu ni ba wanda nake dambe da shi nake samun kuɗi kamar dai 'Yan Mage.
To a Gurmaɗa fa?
A Gurmaɗa kuma wanda nake buga in samu kuɗi ko da buge ni suka yi suna da yawa.
Kamar wa? Lissafa mun guda biyu.
Kamar irin su Bahagon Zayyana, irin su Manu, irin su wannan Garkuwar Kurma, su wane ne. Waɗannan su duk in muka yi dambe da su gaskiya alhamdulillah.
Eh, shi Shamaki Wane ne kamar yadda kace kayi wa wanda ka lissafo kace kayi masa kisa takwas bai rama ba? Ko? Wane ne wanda Shamaki kuma ya masa kisoshi wanda har yanzu bai rama irinsu ba?
Gaskiya a irin kisoshi da yawa haka. Gaskiya.
Wanda Shamaki har yanzu bai rama kisoshin ba.
Eh, akwai wani kisa uku dai wanda aka yi man jere wanda ban rama ba har yanzu, wani shagon Alan Guburu.
Ba kude ne ko gurma ɗaya?
Bakude ne. Shine kawai hais. Amma banda shi ni ba wani, sai wannan dogon dogon mai takwasaran, banda shi ni ba wanda ya buge ni wanda ban rama ba.
Yar mage, kamar yadda ka faɗa kana jin daɗin dambe da shi kuma kana samun alheri. Kisa nawa da nawa kuke da yar mage?
2-1 muke. Na mai biyu, ya man ɗaya.
Ya maka biyu, kai masa biyu, ya maka ɗaya.
Na mai biyu, ya man ɗaya. Na mai ɗaya tun yana yaro, tun yana garan shi ma. Sai kuma da ya fara tasowa daga ƙarshen shi ya ƙara kawowa lokacin ya fara lokaci. Muka yi dambe da shi kuma a lokacin ma na ƙara mai. To a sannu a sannu dai ana tafiya, ta rana kuma a gina muka ƙara dambe da shi. Sai Allah ya ba shi sa'a shi ma ya buge ni.
Eh, idan ka duba kamar yadda na gaya maka, ita dambe sana'a ce wanda 'yan dambe sana'a suka ɗauki, sun ɗauki abin sana'a.
Sana'a ce.
Eh, Shamaki wani alheri ya samu a wannan harka ta dambe wanda yanzu zai iya nuna shi a duniya ya ce wannan dambe ce ta bani shi?
Eh to alhamdulillah. Alhamdulillah, dan ko kayan da muke sawa da duk abin da ka gani jikin mu, waya ce, hula, takalmi, menene, duk da damben nan muka same shi. Kuma alhamdulillah bakin gwargwado. Mun samu mun taimaka ma iyayenmu, kuma mu ma mun amfana da rayuwa. Mun ɗan yi abubuwan da muke ganin za su fidda mu a rayuwa. Kuma duk da harkar dambe alhamdulillah.
Shamaki yana da iyali ko kuma dai sungul ne?
A ban da iyali, amma muna sa rai a in Allah ya.
Idan Shamaki ya yi aure ya haihu, yana da buri ɗansa ya gaje shi?
Kai, gaskiya a'a.
Me yasa?
Saboda ita dambe duk wanda ka gani cikin dambe ƙaddara ce ta kai shi. Ƙaddara ce. Kowa bawa ka san bai wuce ƙaddarar shi. Ko inda Allah ya rubuta ma abincin ka nan zaka ci shi, dole nan zaka ci shi.
Haka yake.
Amma wahalar dambe ta fi daɗin ta yawa.
Yau idan Shamaki ya tattara kayansa ya ce na bar dambe, zan aje dambe. A cikin 'yan dambe Jamus, wa Shamaki yake tunanin zai ɗauko shi ya ce ga kayan dambe naka gaje ni?
A Jamus?
Da ai Jamus kake.
Eh, a kayan dambe na.
Ka gane tambayar ko ba gane ba?
Na gane tambayar.
Yanzu misali yau ka ce zaka bar dambe, ka aje dambe.
Eh.
Wa zaka ɗauko a matsayin magajinka wanda shine zaka tattara kayan damben ka bashi, wanda kake ganin cewa ko matsanka da tsubbace-tsubbacenka na dambe zaka tattara ka bashi ka ce gashi aje ai tai, ka zama shagona, ka gaje ni, wane ne?
Eh, akwai wani na nan, wani mai ƙarfi, wani garkuwa ta garkuwar Shamaki. Can wani gari na same shi a Jos, yaron mai damba ne sosai. Kuma shi ma idan ya taso za su sha wahalar shi. Yana nan yanzu ne yake ɗan fahimta abun. Kuma yana damba da duk abokanan damben mu. Dan dai bai ɗan ida wayan cewa ba ne. Bai fara yawo ba haka. To shine nake tunanin in dai ya ɗau abin serious ya taso lafiya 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 lafiya, to in na tashi zan bar dambe zan iya ba shi kayan dambe.
Zai zama magajinka. Eh, akwai tambayar da nake wa yawancin 'yan dambe idan muka zauna da su a wannan irin wannan kujera. Shine, amma yau tambayar za ta zama da bambanci da yadda nake wa sauran 'yan dambe. Bara mu fara da Jamus. A cikin Jamus, wane ne cikin Jamus wanda in an taka dambe da shi baka so kaga an buge shi?
A Jamus? Ka ba kamar irin bagon 'yan sanda, baƙin bago. Sai Ramadan, Alhassan, bagon autan Mamman, su iya lila autan Sani. A cikin wannan rukunin gaskiya dukansu ba na son in ga an buge kowa in ya taka dambe.
Idan yanzu kudu da kuma gurmaɗa ba ɓangaren da kake goyon baya ba ne.
Eh.
Amma dole akwai waɗanda kuna mutunci da su, ƙila ma akwai wanda ba kwa dambe da su a wannan ɓangaren. Ƙila a kudu, a gurmaɗa akwai wanda ƙila ba kwa dambe da shi saboda mutunci.
A gurmaɗa?
Eh, ko kowa kuna dambe da shi.
Bari mu ga wane ne.
Kai. Ni dai ai ban ga kowa ba, sai dai in ba mu taɓa dambe da kai ba kawai.
To kudu fa? Kudu fa?
A kudu? Eh, a kudu akwai.
To bara mu je kan Gurmaɗa. Eh, a Gurmaɗa wane ne baka son kaga an taka dambar shi an buge shi, saboda kila ko wani mutunci da ya maka, kila ko kuma dan wata soyayya da take tsakaninka da shi, wane ne baka so ga an buge shi a Gurmaɗa?
Ai gaskiya ni Gurmaɗa babu.
Kowa ma ya faɗi a Gurmaɗa.
Ni kowa ma ya faɗi Gurmaɗa. Gaskiya in dai Gurmaɗa ne, duk wanda ya taka dambe ne so nake in ga an buge shi, ko yaro ko babba.
To kudu fa?
A kudu? Eh, a kudu akwai wanda muna mutunci da su gaskiya wanda ba ma dambe da su.
Wane ne mutum ɗaya nake so wanda ka fi son sa baka so kaga an buge shi? Wanda koda da Jamus yake dan uwanka baka so kaga an buge shi.
Autan Kudawa. Autan Kudawa.
Autan Kudawa ko? Wani mutunci ya haɗa ka da Autan Kudawa?
Eh, Autan Kudawa gaskiya.
An ɗaga murya.
Autan Kudawa a lokacin da ya zo Katsina, lokacin ina yaro yaro. Ya zo Katsina shi yana damben shi dai, yana ta dai buge-bugen shi dai haka. To ni ma lokacin na fara tasowa. To Autan Kudawa dai a lokacin gaskiya bakin gwargwado in yayi dambe zai zo zai kira ni, zai ɗau wani abu ya bani. Da in yayi dambe zai ɗau wani abu ya bani. Sai na ga wannan kawai jinin mu ne ya haɗu da shi. Kawai yana irin sona haka. Ka gane? To shine dai kawai gaskiya wanda bana son in ga an buge shi da.
Ba ku taɓa dambe da shi ba kenan?
Ba mu taɓa da an shishsha haɗa mu dambe da shi, amma dai in na zo kawai in ba shi hannu. Ko a Jos an sa mana damben kuɗi ma. Sai dai na ce gaskiya ba zan iya yin dambe da shi ba, saboda in mutum ya ɗan yi ma mutunci a rayuwa ba za ka manta da wannan ba ko yaya.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, na san a dambe a kudu da Gurmaɗa da kuma Jamus akwai waɗanda suka yi suna, kuma har yanzu jinin Shamakin Bahagon 'Yan Sanda da sauransa da sauran ƙarfinsa. A dambe wa Shamakin Bahagon 'Yan Sanda yake so ya zama kamar sa?
A dambe?
Kake so kaga ka kai kamar matsayinsa a dambe?
Eh.
Kudu ko arewa ko Gurmaɗa?
Ba kamar dai mai gidana Bahagon 'Yan Sanda. Ka gani ma Bahago ne. To zan so in zama ni ma kamar matsayin da Bahagon 'Yan Sanda ya kai.
A lokacin da yake lokaci.
Lokacin da yake lokaci yana Bahagon 'Yan Sanda.
Eh, Shamaki, lokaci na hararan mu. Me zaka kulle min da shi a cikin minti ɗaya?
To mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya 'yan kallo da arewa da kudawan da Gurmaɗan duka, alhamdulillah muna godiya kuma muna ma kowa fatan alkhairi.
Akwai nasiha guda ɗaya da nake so ka kulle min da ita shine.
Eh.
'Yan damben kudu, arewa da Gurmaɗa. Wani nasiha zaka yi wa 'yan dambe? Wani abu da kake ganin 'yan dambe suna yi wanda kake ganin cewa wannan abun bai dace ba, wanda idan ɗan dambe yana yin sa ba zai haifa masa ɗa mai ido ba. Wani nasiha, wani kira zaka ga irin wannan nasiha kamar kuma menene?
To ni kiran da zan yi ma 'yan uwa dai haka 'yan dambe mutanen mu, duk wanda Allah ya sa ya samu kanshi a cikin wannan sana'a, to in ya samu abin da ya samu, da ya samu abin da yake ganin alhamdulillah, to kawai ya yi haƙuri ya batta, shine kawai zaman lafiya. Tun da sauran ƙarfinka, don ita da ƙarfi take amfani. In ƙarfinka ya ƙare shi kenan, sai dai ta wani za a yi ba ta kai za a yi ba.
Haka ne.
Ba wanda zai yi ta kai. In ka duba irin masu gidajen mu haka, ai ga su nan baya muna gani. A lokacin da suke lokaci, ai ba ta mu, ai ba ta irin masu lokaci yanzu ba, ai ba ta su ake ba. To amma kaga da ƙarfin su ya ƙare, kaga yanzu ba ta su ake ba, ta kuma yaran su da suka taso ake yi. So kamar haka ne watan wata rana. Kai ma za a koma ba ta kai za a yi ba, sai dai ta na ƙasa da kai, ta shi za a koma ana yi. Ƙarfinka ya ƙare kenan. To bakin gwargwadon Allah ya sanya tun da sauran ƙarfinka ka samu abin da ka samu alhamdulillah, to kai ma Allah godiya kawai ka bar wannan sana'a, shine kawai zaman lafiya.
To masu kallo, Shamakin Bahagon 'Yan Sanda kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kuma ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Shamakin Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Wasu sun san shi, wasu kuma kila ba su san shi ba sai a wannan lokaci. Masu kallo, za mu iya cewa ku tare mu a wani lokaci ko mu ce a wani mako domin ƙara lalubo wani ɗan damben gwani ko kuma wanda yake tasowa yanzu ko tsohon ɗan dambe Ko makaɗi ko kuma mai kallon dambe. Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.